Kamar yadda na faɗa jiya, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 15 cikin wannan sura mai albarka, suratul Shura, wato ayar falizalika fad'u wastaqim kama umirta har zuwa faɗin sa wa ilaihil masir. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 16. Mai Allah ta'ala ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Da zaka tashi min ba'di da zai fi.
من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Wallazina yuhajjuna fillahi, lalle waɗanda suke yin musu cikin lamarin Ubangiji, wato cikin addinin Allah, min ba'di mastujiba lahu, bayan an ansa wa Allah kiran da yayi na ayi imani da shi, su kuma ba su so ba su ga ana yin da'a ga Allah, ba sa so su ga ana da'a ga manzon Allah, sai suke musu ga waɗanda suka ansa ɗin nan dan su yi ƙoƙarin kautar da su daga tafarki madaidaici zuwa ga tafarkin barna. To irin waɗannan mutane, wato hujjatuhum dahidatun inda rabbihim, hujjarsu rusasshiya ce a wurin Ubangiji, ma'ana hujjarsu ba ta da ƙarfi, hujjarsu ba ta da ƙwari, domin dukkan wanda ke jan mutane zuwa ga barna ba ya da hujja. Wa alaihim ghadabun, sannan kuma suna da fushi daga Allah madaukakin sarki, wa lahum azabun shadid, kuma akwai azaba mai radadi a kansu. Sai Allah ce.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Allahu allazi anzala alkitab, Ubangiji ta'ala shine wanda ya saukar da littattafai. Lafazin alkitab a nan duk da cewa mufradi ne, amma ismul jins ne. Ismul jins kuma koda an kawo shi ala sigatul mufrad yutlaqu wa yuradu bihi aljam. Ubangiji ne ya saukar da littattafai bisa ga dukkan annabawa bil haqqi, hada da gaskiya, wal mizan, kuma Ubangiji ta'ala ne ya saukar da al mizan. Lafazin al mizan ya iya ɗaukar ma'anar na'ura da ake yin awo da ita don tantance nauyin abu, cewa ya kai kilo kaza ko ya kai ton kaza ko ya kai gram kaza, wanda ana kiran shi da suna mizan. Sannan mizan kuma ana amfani da shi ana nufin adalci, sai zanto cewa anzala kitaba bil haqq, Ubangiji ta'ala shi ya saukar da littafi da gaskiya, wal mizan kuma shine ya saukar da adalci subhanahu wa ta'ala. A madadin mizani a nan ya zanto ala ko kuma na'ura da ake awo da ita, sai ya zanto a abin da ake nufi da shi adalci. An gane ko? Haka kuma ake nufi da shi cikin faɗin Allah ta'ala a can cikin suratul Hadid da ya ce ya saukar da abin nan littattafai akan annabawa, wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Nan ma anzala alkitaba bil haqqi wal mizan. Lafazin anzala ya nuna lallai almizan din kenan, wato a ba sikeli na awo ake nufi ba, ana nufin adalci. Amma a cikin suratul Rahman da ya ce was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsiru al mizan, wannan al mizan ana nufin na'urar da ake awo da ita, sikeli kenan. An gane ko? Saboda me? Saboda ya ce was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan, wada'a al mizan, kaga wato sikeli kenan. Amma anzala ya zanto adalci kenan. Ina fatan kun fahimta.
Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib, wa ya sanar da kai cewa kiyama makusanciya ce, tana dab da zuwa? Ma'ana Ubangiji ta'ala ne ya jibinci nauyin sanar da kai kusantowarta, duk da cewa ba ka iya fayyace rana kaza za ta zo. Yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha, waɗanda ba su yi imani da ita ba, yasta'jilu biha, suna gaggauto ta cewa ina ma kiyamar ta zo. Wa yasta'jilunaka bis sayyi'ati qabla al hasanati wa qad khalat min qablihim al masulat. Suna cewa mata hadha al wa'du in kuntum sadiqin, suna cewa ajjil lana qitana qabla yawm al hisab. Duk wannan suna gaggauto ta ne dan ba su yi imani da ita ba. Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani kuwa, mushfiquna minha, tsoranta suke ita kiyama din. An gane ko? Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mushfiquna minha, tsoranta suke ita kiyama su mu'mini. Wa ya'lamuna, suna da cikakkiyar masaniyar annaha alhaqu, lalle kiyama gaske ne za ta zo. Ala, ku saurara ku ji, innal ladina yumaruna fi sa'ati, lalle waɗanda suke shakka game da tashin kiyama, lafi dalalin ba'id, hakika suna cikin bata wanda yake manesanci ƙwarai da gaske.